Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Kafin mu fara wannan bidiyo, ina roƙonka, idan kai bako ne a wannan channel ɗin, sai ka taimaka ka danna mana subscribe, ka danna mana kuma like, yadda zai kara mana ƙarfin gwiwa. A wannan bidiyo namu yau za mu yi koyarwa ne akan yadda idan a kira ka da private number za ka gane wanda ya kira ka da wannan private number ɗin. A yanzu za mu shiga phone inda kake sa katinka. Bari in koya muku ma private number yadda za ka iya yi, amma ban ce ka je ka ringa ma kira wani da private number ba. Yadda ake yin private number shine za ka je ka shiga phone dialer naka, sai ka danna wannan code ɗin da zan kira yanzu, shine #31#, sai ka sa phone number ɗin da kake so ka kira shi da wannan private number ɗin. Haka ake yin private number. To a yanzu za mu je yadda idan aka kira ka da private number za ka gane wanda ya kira ka da wannan private number ɗin. A hanya ta farko shine idan aka kira ka da private number, za ka bar shi ya yi minti 15, sannan ka danna wannan code ɗin da zan kira a yanzu, wato *#30#. Wannan code ɗin za ka bar shi, idan ka dialing ɗin shi zai ɗauka kamar minti 15 bisa ga ƙarfin network ɗinka ne. Wani ma har ya yi 24 hours, wani ma sai ya yi kwana 2 kafin zai nuna maka number da aka kira da wannan number da a kira ka da shi. Hanya na biyu kuma shine za ka je ka ƙara danna *#*#0686#*#*. Za ka danna wannan code ɗin, shi ma yana yi a waya. Sannan kuma idan duka ka gwada wayannan code ɗin ba su yi ba, amma don Allah ya yarda wayannan code ɗin guarantee ne, suna yi a kowane waya. Idan kuma ba su yi ba, sai ka je Google Play Store ka downloading ɗin application, wato Truecaller. Idan ka yi amfani da wannan application ɗin, zai wanda yana tantance duk wani kira da a maka a layinka, zai bayyana maka wannan ɗin private number ɗin da a kira ka. A mun zo ƙarshen bidiyo namu kenan. Idan baka danna mana subscribe ba, sai ka danna, ka danna mana kuma like, yadda zai kara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode, na gode sosai, sai mun haɗu a wani bidiyo.